بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, ina mana lale marhaban da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Abu Huraira da ke Yan Dodo, ƙarƙashin Almajalisar Islami a Hotoron jihar Kano, a wannan wuni na Alhamis, daren Juma'a, wanda shine 19 ga watan Dhulhijja, hijiran Manzo alaihi salatu wassalam shekara 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan Yuliyo ko Julai, shekara haihuwa Nabi Isa alaihi salam shekara 2021. Kuma mun haɗu ne domin gabatar da lakca ta goron sallah mai maudu'i, topic ɗinta, takenta shine kafofin yada labarai, alkhairansu da sharrukansu. Kafofin yada labarai, alkhairi da sharri. To wannan maudu'i a hakikanin gaskiya faɗinsa ya wuce a ce a irin wannan lakca ta tsakanin magariba da isha za a yi kwaban ɗinsa. Kai ko ɓangare ɗaya ka ɗauka daga ciki, to ina ga zai baka dama kai dogon bayani, kai ta bayani, amma ba tare da ka rufe shi ba. Faɗinsa ya kai ya kawo. Yanzu misali, in ka ɗauki kafofin yaɗa labarai, shine duk wata hanya da zai isar da saƙo zuwa gare ka, duk wata hanya da ka sani. A dunkule suna kasa su kaso uku. Suna cewa akwai rubutattun hanyoyi, akwai hanyoyi da ake ji, akwai kuma hanyoyi da ake ji ake gani. To in ka ɗauki rubutattu, duk littattafan da aka rubuta sun shiga ciki, na dukkanin ilimi da ka sani da dukkanin ɓangare da ka sani, rubutu ya shiga ciki. Sannan ka zo kansu jaridu da mujallu da sauran abubuwa, hatta da signboard da kake gani, ko ɗan rubutun da za a jikin masallaci, ko duk irin wannan abubuwan da kake gani, duk abin da za a rubuta ya ba da wani sako duk ya shiga ciki. To hakan ka ɗauki ɓangaren magana, shi ma faɗinsa yana da yawa. Balantana kuma ka zo kan abin da yake da magana kuma da hoto, sai kuma ka zo uwa uba intanet, wanda ta game ta haɗe gaba ɗaya duk wani abubuwan da muke lissafawa. Ka gani, gidajen TV sun shiga, gidajen rediyoyi sun shiga, irin su Malam Abdullahi masu wannan ɗauke-ɗauken na alkhairi duk su ma sun shiga, wayoyin hannu uwa uba kenan. Ta ko ina abin yana da faɗin gaske, sai ka rasa mata ina za ka fara. To amma malamai sun ce ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu. Da abin da ba a same shi gaba ɗaya ba, bai kamata a bar shi gaba ɗaya ba. To da haka dai zan yi tsinke-tsinke insha Allah na ɗan wannan lokacin na harari abubuwa na alkhairi da na sharrin da suka shafi kafofin yaɗa labarai a dunkule. Kamar da na faɗa, duk bayanin da zan yi ba zai yi na gama ba. To ga malam ba taliki zai ba, shi ma in ya dira wata sabuwar lecture shi ma ba zai iya gamawa ba. Haka duk wanda zai zo ma inda za a ci gaba da yi. To da haka malam ba wai iya taliki zai ba, a zai yi bayani ya shi ma tun kurkur. A gurguje, tunda Allah subhanahu wataala yau dan adam yana ƙoƙari ya ga cewa ya samu sauƙi da sauri a gurin abubuwa da dama, amma musamman wani abubuwan guda biyu. Menene hanyoyin guda biyu? Hanyoyin sadarwa da kuma hanyoyin tafiye-tafiye, transportation. Sadarwa, isar da saƙo, da kuma na tafiya. Tunda Allah ya yi dan adam yana da gaggawa, yana da son ya ga yana da sauri a cikin wannan abubuwan. To don haka tunda mun ce ba mu da lokaci, ba zan tsaya in mana tarihin wayannan abubuwan ba, sai dai in mana ishara. Tunda kuma lakca ake ta musulunci, zan mana ishara zuwa ga kisosi na musulunci. Yanzu ka ɗauki misali kissar Annabi Sulaiman, an tuno da Bilqis ko da Alhudhud a tsakani, da ya je ya hango, ya zo ya kamba mata, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim wajadtuha wa qauma yasjuduna lishamsi min dunillahi, zuwa ƙarshen kissa. Bayan ya gama kamba mata, shi kuma Annabi Sulaiman Ya tura mata da wasiƙa, duk lecture da kissa da kowa ya sani. Da ta ce ita kuma bari ta jarraba. Bayan ta tara 'yan majalisa, an yi dogon muhawara, an tattauna, suke cewa ai suna da ƙarfi, suna da kaza. Sai ta ce a'a, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Ta ce abu ta sulhu tukunna, a fara jarraba shi, ba san irin ƙarfinsa ba, ka ce za a tunkare shi da ƙarfi. A fara jarrabawa cewa inni mursalatun ilaihim bi hadiyya. Ta ce zan tura musu kyauta, fanadhiratun bima yarji'ul mursalun, sai in ga me 'yan saƙon za su dawo min da shi. Sun karɓi kyautan nan, daman mabarata ne, kuɗi suke yawa, ko kuma akwai wani saƙo da za su dawo da shi saɓanin haka. To da aka zo, Annabi Suleiman sai kashedi, ka san annabi ne kuma mai mulki ne. Qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairu mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun irji' ilaihim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun. To sai ya fara me dan a nuna mata cewa lallai ya san za su zo, tunda an ƙi karɓar hadiyar. A doguwar kisa da malaman tafsiri sai kawo mana, so mu making long story short kamar yadda ake faɗa, mu mai da shi a takaicen takaicewa. Sai ya ce ya ayyuhal malau ayyukum ya'tini bi arshiha. Yanzu a cikin yan fadar, kasan fadar Annabi Sulaiman babu wanda babu, akwai mutane, akwai aljanu, akwai tsuntsaye, akwai dabbobi, ba wanda babu. Wa hushira li Sulaiman junuduhu min aljinni wal insi wat tayri, fa haka ake tafiya. Fada ce ba a taba ganin irin wannan fada ba. To amma a duk wannan nau'ikan na fadan sai ake cewa ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Waye zai iya zuwa wannan gadan nata da ake tunƙaho da shi, ana kafafa, ana ziga ta akai wal arshun azim, wa zai iya kawo min kafin ta zo tana miƙa wuya, in ta zo ta ga gadan a gaban mu? To sai aka fara debate. Qala ifritun min aljinni, wani kangararren aljani sai ya miƙe, ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, zan iya kawo maka gadan kafin ka tashi daga wannan zaman majalisar da ake, wa inni alaihi laqawiyyun amin. Yace kuma ni a gurin kawowar ƙaƙƙarfa ne, duk yawan sojojinta zan iya tuntsirar da su in ɗauko gadon, kuma duk girman gadon zan iya kawo shi, sannan kuma amin, amintacce ne, babu wani abu da zai salwanta a ciki. Sai aka yi shiru, saboda kafin a tashi daga majalisa a wannan dogon lokaci ne. Kun ga me muke so mu ce ko? Sauri da gaggawa dan adam gurin isar da sako. Sai qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wanda Allah ya hore wa ilimi na littafi, malamai suka ce wanda Allah ya bawa ismullahi al'azam kenan. Wasu malamai suka ce shi Annabi Suleiman da kansa kenan. Sai yake cewa ni zan zo maka da shi kafin kifta ido. Kaga technology da ya girma kowanne, har yanzu duniya bata zo wannan technology ba, ko ta zo? Bata zo ba. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Me dai nake so in ka a cikin kisar gaba ɗaya duniya da tun da Allah ya yota ana da gaggawa da sauri gurin kai sako da isar da saƙon, kuma ana binciken hanyoyi daga wannan hanya zuwa waccan hanyar da za a samu hanya mafi sauƙi ta isar da sako. To wannan kaga yana nuna mana yadda ɗan adam yake. Abu na gaba shine su kafafen sadarwar nan gaba ɗayansu suna da fuska biyu, alkhairi da sharri, kamar yadda kowane abu Allah subhanahu wataala ya shirya wannan fuskoki guda biyu. Saboda su kafafen sadarwar nan ta wata fuska an ka kalle su zaka cewa ayoyi ne daga cikin, wato mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan dama ce babba gagaruma ta gurin yaɗa saƙon addinin musulunci. A yanzu ba ga sunan mun baje su ba, muna karanta ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dama ce babba ta yaɗa saƙo na addinin musulunci, kuma dama ce ta samun alkhairi na duniya da na lahira. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren ba a taɓa ganin mafi girma mafi hatsarin ƙalubale akan aƙidar mutane ba, da rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu kamar kafafen sadarwar nan. A ɓangare guda an ce mu'ujiza ce mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma dama ce ta yada addinin musulunci da da'awa da sauransu. A ɗaya ɓangaren kuma mafi girman hatsari, mafi girman ƙalubale a kan me? Aƙida, rayuka, dukiya, mutunci da sauran ɓangarorin rayuwar mutane.
Za mu ji wannan insha Allah daki daki. To suna da wasu shika-shikai da yawa, amma mafi girman shika-shikan su ne guda huɗu. Mafi tunda an ce kafar sada yaɗa labarai ko, to kenan akwai labaran, akwai wanda zai ba da labarin, sannan akwai wanda ake so a kai wa labarin, sannan akwai hanyar da za a bi gurin ba da labarin. Su ne hanyoyi guda nawa? Guda huɗu. Akwai almursil, shine mai tura saƙon. Akwai almursal ilaihi, wanda saƙon ake so ya je zuwa gare shi don ya tasiri a kansa. Sannan kuma akwai ar-risala, shi karan kansa me saƙon. Sannan na ƙarshe akwai alwasila, shi yasa aka ce wasa'ilul i'lam ko? Akwai hanyar da kafar da zaka bi gurin sadar da wannan saƙon, shin rediyo ce, TV ce, irin wannan recording din ne, a wasiƙa ne, a rubutun littafi ne, a jarida ne, a signboard ne, duk dai wannan internet ne, duk abin da ka shiga wannan hanyoyin to akwai su. To duk wannan ɓangaren da na lissafa, kowane ɗaya daga ciki ka ɗauka shi ma lakca ce, ko in ce rubutu ne, ko littattafai masu zaman kansu zaka. To amma mu wuce su a guje, sai mu je nau'ikan kafafen. Na faɗa ɗazu a dunkule, shine nau'ikan kala uku ne. Akwai rubutattu, akwai wanda ake jin su audios kenan, ko masmu'at in ji Laraba, wancan maktubat, wannan masmu'at. Sannan kaso na uku shine masmu'at mar'iyat, wato wanda ake ji kuma ake gani. To wannan a dunkule kenan, amma dukkaninsu gaba ɗaya intanet ya dunkule su, ya zama shakundum, ya fi kowace kafa ta sadarwa mahimmanci a wannan duniyar da muke ciki ta yanzu, saboda abubuwa masu dama. A gurguje to mu shiga cikin kaɗan daga cikin amfanin kafafen sadarwa. Na farko, kamar yadda na faɗa ina maimaita, shine annaha mu'jizatul lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Idan kana lissafa mu'jizozin manzo alaihi salatu wasallam, to zaka hada da kafafen sadarwa, saboda me? Suna nuna mana gaskiyar annabtar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya? Li'annaha ja'alat buldan al'alami kullaha bi mathabati al-balad al-wahid. Saboda kafafen sadarwa sun maida ƙasashe na duniya gaba ɗaya sun zama kamar gari guda ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Kuma kafin zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana turo annabi ne zuwa ga gari, ko ba haka ake ba? Wa ila, ko kuma ana turo annabi zuwa ga al'umma. Wa ila thamuda akhahum salihah, wa ila adin akhahum, ko gari, wa ila Madyana akhahum. Haka haka ake yi. Annabi sai a turo, za a iya samun lokaci ɗaya akwai annabawa, amma wancan an tura shi wancan garin, wannan ma an tura shi wannan garin. To amma shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhiran. An turo ka ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman. Manzo Allah shine kuma ƙarshen annabawa, shine me aka turo shi zuwa ga kowa da kowa, mutane da aljanu. Abu na biyu kuma shine a cikin annabawan ma kaf shine ƙarshe. A'a, to idan haka ne ya za a yi saƙonsa ya isa zuwa ga kowa da kowa? To shine fa bi'athatun nabi sallallahu alaihi wasallam ila kafatin nas tadullu ala anna alladhi arsalahu kana ya'lamu anna al'alama kullahu sayasiru kal qaryati alwahida. To turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine na kowa da kowa, ya nuna kuma ya zama shine ƙarshen annabawa, ya nuna cewa wanda ya turo shin nan ya san cewa duniyar za ta zama kamar gari guda ɗaya. Kamar yadda aka tura annabawan baya, ko a tura shi zuwa ga wani gari guda ɗaya ko kuma wata al'umma guda ɗaya. To ga wanda ya turo annabi Muhammad ya ce masa kai kai ne annabin ƙarshe kuma zuwa ga kowa da kowa, lallai ya tabbatar da cewa saƙon zai kai zuwa ga kowa da kowa ɗin. To wannan kafofin kuwa sun nuna cewa lallai saƙo yana zuwa ga kowa da kowa ɗin. To kaga a gurin musulmi baya kallon kafafen sadarwa kawai a matsayin cigaban zamani, a yana ƙara masa imani da annabtar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu a gurguje, wannan kafafen sadarwa wato dama ce babba ta da'awa da yaɗa kiran saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Wannan kuma abu ne da baya ɓuya ga dukkanin mutum, saboda duk littattafai da ake buga su a yanzu, kaga fa da idan ka tashi rubutu, in za ka yi rubutu, na ce ba na so na shiga tarihin Kafafen sadarwa, amma wani lokacin za mu ɗan taɓa kaɗan don kwatance. Da an za ka yi rubutu sai ka nemi allon kafaɗar dabba, irin kafaɗa mai faɗin ƙirji ɗin nan, to sai ka nemi allon kafaɗar saboda yana da mai faɗi, ka samu wai space ɗin da za ka yi rubutu a jiki. To shi kansa abin da za ka yi rubutun da shi, alƙalamin da abin da za ka dangwala ka yi, kafin wannan lokacin ma a samu allon kafaɗa, wannan ci gaba ne. Da sai dai a samu dutse da manya-manyan gurare a kakkarta. Shi sa in ka je yanzu gurare masu tsohon tarihi, shekara 5,000, 6,000, za ga cewa ana yi wa duwatsu rubutu. Shi ma ake shi yasa ake cewa kan naqshi fil hajar, kamar rubutu akan dutse, sai ga an yi zane-zane haka fa da ake rubutu. To yanzu irin wannan zanen, irin wannan rubutun wa zai iya? Ya za ka kai cikin sauƙi? To wani ci gaba ne fa aka fara samun su allon kafaɗa, su jikin zangarniyar dabino, su fata, duk wannan ci gaba ne fa ya zo da shi. Aka ci gaba, aka ci gaba, aka ci gaba, har aka zo yanda muke ɗin nan. Yanzu kai kana ganin irin su Imam Bukhari, irin su Ibn Jarir Tabari, da zai sa a samo masa mujalladai guda 400 ya ce zai rubuta tafsiri, aka cewa ina rayuwar take? Kai haƙuri a rama. Wa zai iya karanta wannan? Ai ta ba shi haƙuri fa. Ya rubuta mana wannan mujalladan, da ya samu biro irin namu, mai kake ganin zai rubuta? Biro kawai. Balantana ya samu kwamfuta. Biro kawai, kaga alƙalami fa yanzu wanda suka rubutun allo ƴan uwanmu, kaga sai ka fiƙe ko? Sannan ka ringa dangwala kana karkaɗewa, wani lokacin ya dakushe ka tsaya ka gyaggyara. To yanzu kawai biro in ka saka sai yanda hali yayi. To yanzu fa an kai duniyar da akwai wata aba da ake ce mata typewriter ko? In kai magana haka tana rubuta maka, ko kuma ka rubuta a jikin takarda. In ka rubuta a jikin takarda kana kara mata sai ta fito maka shi typed. An yi typing ɗinsa. An kai wannan duniya, an kai abin da zaka samu na'ura ka ringa faɗa tana rubuta maka. Kaga ci gaban yayi nisa sosai da sosai. To duk wannan yana nuna maka me? Yanda kuma duk abubuwan da nake lissafawa ana amfani da su, za ga ana amfani da su gurin keeping ɗin saƙon addinin musulunci a ciki. Ko ba a yi? Yanzu nan gabana da nake tare da kwamfuta ta, akwai maktaba shamila a ciki. Akwai littattafai da yawa. Akwai mushaful Madina. Da an za ka rubutu sai ka zo ka rubuta wani gurin ka yi kuskuren, watakila musamman mutum ba alarma ba ne, ya rubuto aya ya manta ka, ko alarman ne baya mantuwa? Yana mantuwa ko? Zai rubuta ya samu kuskure a ciki, amma yanzu sai ga mushaful Madina, aya yanda kake son ta, yanda take a rubuce a cikin Qur'ani haka za ta baka cikin 'yan mintuna kaɗan. Da ci gaba gagarumi da aka samu shine ake faɗa to cewa da rubutu yana da laƙai-laƙai a da, amma yanzu an samu littattafai suna bazuwa. Da ka buɗe wani gurin, ka buɗe sai ga an samu littattafan addinin musulunci da yawa an yi su a PDF. Da sai ka kashe kuɗi mai tari, wani littafin ma ka gan shi kawai. Ana zuwa da mu muna yara, aje da mu library, wai mu ga littattafai kawai, mu gani mu ji daɗi. Wannan shine tafsirin Ibn Jarir Tabari, wannan shine Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, wannan shine Majmu'u na Nawawi, wannan shine kaza, ka gan shi kawai ka ji daɗi. Siyan su sai wane da wane, amma yanzu ga sunan a arha, zaka iya me? Zaka iya downloading. Sannan kuma yanzu a da idan kai magana, da idan kai magana, magana ka tana karewa ne bayan kayi shiru. Magana da nake ina yin shiru to ta wuce har abada. Inda aka yi rikodin ɗinta kawai shi na littafin mala'iku. Wa inna alaihim la hafizina kiraman katibin ma yantiqu min qawlin illa yadayhi. Inda ake rikodin kenan kawai, amma rikodin na duniya babu shi. Duk mahimmancin maganan mutum in ya riga ya yi ta, ta wuce. Amma yanzu wannan zamanin fa, wannan zamanin kuma a da idan zan yi bayani iya inda tsawon sauti na ya kai iya nan zai tsaya, sai dai idan an samu wani in na faɗa shi ma ya ƙwalla, wancan ma ya ƙwalla, wancan ma. To ka san gurin ƙwallawa kuma wani ya ɗan rage maka, wani ya ɗan ƙara maka da ya ka sautin zai tafiya. To in ka ga sauti ya wuce gurin da aka yi shi, to mu'jiza ko karama. Da mana da lokaci da na kawo Imam Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa ya sariya aljabal ko ya sariya, saboda karama da Allah subhanahu wataala ya bashi, ya tura rundunar mayaka da suka je sai aka fatattake su. Rundunar ta addinin musulunci da aka tura sai aka fatattako su, sai suka taho suna gudu, ana neman a ci su da yaƙi, za su wuce ta wajen dutse, ƙaton dutse haka. To sai na Umar ranar Juma'a yana huɗubar Juma'a, sai Allah ya masa ilhamin cewa ga farin dinarsa can za a fatattake su. To da sun wuce wannan dutsen ba su da wani gurin tsira.
To sunan kwamandan su Sariya, sai yake cewa ya katse huɗu ba, yake cewa ya Sariyatal Jabal, ya Sariya aljabal. Suna daga can sai aka ji sautin Umar radiyallahu anhu. Sannan sai suka nemi mafaka a jikin wannan dutsen, sai Allah ya ba su nasara. Tafiya wata guda ce, sai bayan sun dawo ake faffaɗa wannan abubuwan da aka ji. Ba magana hadisin muke ba, saboda hadisin shi ma yan ojoro da yawa sun shige shi, yan kashfu da sauransu. To yanzu kwatance muke a gurguje. Amma dai me nake so na ce, a wancan lokacin maganar ka tana tsayawa ne iya inda sautin ka zai kai. In ka ta wuce haka, ko dai an samu garada suna ta maimaitawa, ko kuma karama ko mu'jiza ko wani abu. Amma dai ilimi da za a haɗa wannan da wannan, da musulmi da kafiri kowa yayi, babu shi a wancan lokacin. Amma a yanzu duniyar nan da muke ciki, wanda suke da rai kawai, ba wanda suka rasu ba, za ka samu mutum mai kasa ɗaya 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 ya yi lakca ɗaya bayan ɗaya, ya ɗauki topic daban-daban, yana da kasa ya fi 5,000. Masu rai manyan malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kamar yadda na faɗa, an yi ƙur'ani, ƙur'ani an sajjala shi. Sheikh Mahmud Khalil al-Husari shi ya fara sajjala Ƙur'ani tun daga suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, har zuwa sinun tamiyar jinnati wan nas. Ba ma kuma da riwaya ɗaya ba, yayi da riwayoyi daban-daban. Yanzu da nisan mu da ƙasashen Laraba, Ƙur'anin Arabiyan Allah ya ce, amma saboda nisan mu da ƙasashen Laraba sai zama muna karanta Ƙur'ani, Bahaushe yayi Hausawiyan, Kanuri yayi Kanuriyan, ko Fulati, kowa dai yana yin nasa, saboda an yi nesa. Sai ka ji kowa tsamin bakinsa, mai tsamin baki ne ya shiga cikin Ƙur'ani. To amma da Allah ya kawo wannan kafofi, sai ya zama gaba ɗaya yanzu Bahaushe yana iya karatu kamar yadda Allah ya sauka da Ƙur'ani. Haka kowane yare ma. Da Yarbawa ne ake ganin bakin su yayi tauri, amma yanzu ya kake gani a gurin musabaka ne suke fatattaka Hausawan da Fulanin da sauransu. Yanzu kowa Allah ya kuma hore abin sosai da sosai. Kaga wannan ma ni'ima ce gagaruma da ta zo ta hanyar wannan kafofi. Sannan kuma wasiƙu, kaga ba a buƙatar wancan sauran hanyoyin da aka bi na wasiƙu, sai an tashi mai raƙumi ko mai doki ko an tashi tsuntsu, ana ganin an samu cigaba ana tura tsuntsu da wasiƙa ya je ya kai. To amma yanzu duk ba a buƙatar wannan. Wa rasail lam ta'ud tahtaju ila baridin bil jamali aw bi sayyarat aw bil qita aw bil da'irati aw al qitar. Yanzu baka buƙatar ko jirgi ka tura shi da wasiƙa. Kana buƙatar wannan? Kana buƙatar tura jirgin ƙasa? Yanzu baka buƙatar wannan. Yanzu cikin mintuna kaɗan, ƙiftawa da bismillah, sai ga Allah subhanahu wataala ya yassara inda zaka tura wasiƙunka. Zuwa dai ƙarshen wa'annan abubuwa wanda aka amfana da su, hanyoyi masu tarin yawa da addinin musulunci suke amfana da su. Yanzu muna da damar sauraron hadisan manzo Allah. Akwai Bukhari, an yi shi na sauti bayan na rubutu. Akwai Muslim, akwai littattafai da yawa na addinin musulunci da zaka ji su da sauti, ko yin su ake kana ji. Idan karatun zai baka wahala, akwai littafin da zaka ji cewa mutane suna cewa ai littafi kaza babu wasali. In ka ji kana cewa littafi kaza ba wasali, gaskiya baka cika ɗaliban ilimi ba. Zancen gaskiya, da bar rubutun fa ana yin sa ko ɗigo babu fa, ɗigo ma babu. Aka dawo aka fara ɗigo, shi sa ka ji ana cewa ɗigo mu'jam, wato a kawo da ba ajame wahala kai sha wahala. Shi zake cewa harafai masu ɗigo ake cewa mu'jamat, akwai maka da ujuma. To kuma aka zuwa aka yi wasali. To kana ɗalibin ilimi ka buɗe littafi wai ka ce ba wasali wai. To me da nake so na ce, a wannan zamanin ko da kana cikin masu cewa babu wasali ne, littafai da yawa na addinin musulunci an sajjala su da sauti, zaka ji yadda ake pronouncing, kai pronouncing ɗinsu daidai wa daida. Sannan kuma gashi nan muna jin manya-manyan malamai, ga yanar gizo-gizo kullun ƙara mata ake yi. Yanzu kullun aka karatu, yanzu wani karatu ma muna gama su malam za su je su kuma me su harba shi. Kullun ta Allah da ka sani akwai malaman musulunci na duniyar musulunci gaba ɗaya suna ƙara karatu, suna sharhin aqida, suna sharhin fiqh, suna tafsiri, suna ulumul Qur'an, duk suna yi, ana kuma dasawa a cikin intanet da sauransu, duk duniya tana gani. Wannan duk ba alkhairi ne da suka zo mana ta hanyar kafofin sadarwa ba. A da sai ka ga musulmai, musamman a ƙasashen yammacin duniya, za a yi wa musulunci sharri, a yi attacking ɗin musulunci, amma in ka je a siyar maka da fili kawai fa a gidan TV ko gidan rediyo sai gagara siyar maka ba, ba a baka kyauta ba fa. Da muna yara sunna ma bata isa ta shiga gidan rediyon Kano ba, ko ba haka ba ne? Ba ta shiga. To amma yanzu kana buƙatar ma wani sai baka gidan rediyo, kai kaɗai ma kana ɗakin gaba sai kai guntsa ka fesa ba duniya ta ji. Ba haka ake yi ba. Da yadda data ka sai ka tura, yanzu waye zai maka yanga da wani gidan rediyo? Babu.
Yanzu duk su ga sunan su madani su Malam Abdullahi duk suna da kafofinsu nasu na kansu. Kai ma kanka suka buɗe gidan rediyo, duk ba shi ana yi ba, gidan TV duk ba shi kuna da shi ba. Kaga duk wannan ci gaba ne Allah subhanahu wataala ya kawo maka, babu wani wanda zai zo ya maka yarfe. To hakan an yi wa addinin musulunci attacking ko an zo an masa wani abu na rashin jin daɗi, to musulmai suna da kafofi da yawa za su iya mai da martani. Abu na gaba shine wannan kafofi sun yassare, sun zo da sauƙaƙa abubuwa na bincike da samun ilimi ingantacce daga asalin masu, ba wani ya magana da sunanka ba. Yanzu ba na manta akwai wani babban malami a Saudiya da yake cewa ya gamu da wasu Turawa 'yan Amerika a gurin ɗawafi, sai yake hirar su, ya aka kuka musulunta? Sai suka yi dariya, sai suka ce ai su a gurin Bush suka musulunta. Ya ce Bush kuma? Kamar yaya Bush? Suka ce abin da ya faru kenan. To ku ba mu labari lokacin da aka 11 September, sai suka ji Bush ya zo yana bayani akan wannan. To da ya magana ɗaya biyu sai ce Islam. Ka san yasa Islam ma suke cewa Islam ba kai sunanka Muslim ba Muslim ba. Muslim ko Muslim. Eh, ko turanci kake pronounce din sin ta Muslim da zai ko da balantana da za'un. Is ice suka ce a gurin Bush suka ji wannan kalmar. Me ya faru? Sai googling. Su ba san ma me Islam din ba da basi. Kwata kwata ba su taɓa jin kalmar ba. Tun da suke rayuwarsu a duniya a lokacin ba su taɓa jin kalmar Islam ba. To na 11 September da aka yi sai suka ji Bush yana amfani da kalmar Islam, Islam, Islam. Da suka yi googling sai suka ga ashe wani addini ne mai kaza mai kaza. Yan sharholiya ne fa sosai fa. Suka ci gaba da bincike da sauransu. Sai suka binciko ashe akwai wata santa ma kusa da su ba sani ba ta addinin musulunci. Suka ce ta ai gani ya koraji nasal khabaru kal mu'ayana, kamar yadda manzo alaihi salatu wasallam ya ce. Sai suka tashi kana suka je wannan santar. To a nan ne aka yi musu bayanin musulunci, sai suka ga wata rayuwa ta nutsuwa malam, ba rayuwa irin ta dabbanci ba. Ka san rayuwa ta afana ja'al muslimina, kaga ba zai taɓa yiwuwa ba, musulmi ba zai taɓa yin daidai da mujrimai irin wancan rayuwa da ake ta tambaɗa ba, ta lalacewa. Ko yaya ka zo ka ji wannan nutsuwar, ka ji wani shu'uri da jin daɗi da sa'ada ta wallahi ba za ka so ka koma ba. Shi yasa wani malami yake cewa ai musulmin kike baya radda, saboda mai duk wanda ya zaƙa ta'amal imani to shi zai bar wannan zaƙin na imani. Allah ka ɗanɗana mana zaƙin imani. Sai to sanadiyyan musulunci su kenan wannan abin na Bush. Kaga shi yana ganin me yake yi, yaƙan musulunci yake, amma ta hannunsa wasu da yawa suka musulunta. Shine abin da muke faɗa na cewa wannan yana cikin mu'jizun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda zaka yi bincike in ka ji da ana wa musulmai sharri cewa ai musulmai su ne masu kaza, su ne masu kaza, to kana da damar ka yi bincike ka ji daga musulman da kunnanka kai tsaye. Za maka iya zuwa ka same su baki da baki, ido da ido ka gansu. Da ba cewa ake wai musulmai in sun tashi sallah wai in an yi sujada kuskus ake yi ba. Da yawa ana faɗa kiristocin Najeriya haka, wai an yi sujada kuskus ake ana wani communicating. Ko kuma a ce yan izala a masallatansu har bayar da kuɗi ake ana haya sallah, ko wani ba zan samu damar sallah ba sai in baka kuɗi zai kai min azhar. To amma yanzu da yake ka zo ka gani, ka zo ka ji da kunnanka, ai kaga ba za a maka wannan wa ake cewa rainin hankalinka yadda ba. To shi yasa wannan kafa ta kuma ba da dama kowa ya bincike da kansa kuma ya ji daga asalin masu ma'lumat masaniya daga gare su. Wannan kafa ta sauƙaƙa rayuwar ɗan adam, ta matso masa da abubuwa masu yawa da suke nesa da shi na amfani, kamar yin karatu a hannun malamai manya-manya da suke nesa. Yanzu kaga ilmul qira'at har yanzu yana da tsada, kuma ilmul qira'at har yanzu bai bazu sosai ba. To amma yanzu a yanzu haka akwai matasanmu da suke karatun qira'at. Da sai ka je Masar ko ka je Saudiya. Yanzu nawa zaka biya ka je ticket din Masar ko na Saudiya? Iqama, visa da ake magana, gidan haya, abubuwa da kuɗi maɗuɗai. Amma yanzu online sai ka karatu, ga ka ga malami yana gyara maka kai tajwidinka da lafiya da qira'atinka da komai da komai malam. Haka sauran karatuttuka, mutane da yawa wanda ba su da lokaci sun samu kwali na diploma, na digiri, na masters, na PhD duk ta kafofin sadarwar nan. Kai da kake siyan data ka zauna ka ta shiririta, ga mutane suna samun kwalin digiri na ɗaya, na biyu, na uku. Data ba a banza ake siyan ta ba. In za ka sai data sai ta kawo maka wani abu. Da haka duk wannan kafafen sadarwa sun kawo mana wannan abubuwan. Sannan kuma yanzu da in yan uwanka suna nesa sai a ta faman ina ma wani ya turo da wasiƙa ne, ta za a samu wasiƙarsa? Amma yanzu sai ku video call, kai ya dan uwanka kana kallon sa yana kallon sa, kana jin sa yana jin ka, kana ganin inda yake yana ganin inda kake.
Ka samu jin lafiyarsa da komai da komai. Da miji da mata in suka tafiya sai a daɗe ba a ji juna ba, amma yanzu kullum suna tare abinsu, kawai physically ne ba a tare. To duk wannan kafafen sadarwa sun kawo. Sannan kafafen sadarwa sun samar da sana'o'i masu tarin yawa. Ba sana'a kawai ba, sun samar da kamfanoni masu tarin yawa, sun haifar da kasuwanni masu tarin yawa, sun haifar da billionaires malam. An samu kuɗi. Yanzu kasuwar Farm Center shekara 25 suka wuce akwai ta? Kana da kamfanin MTN a Kano, a Najeriya, wannan shekarun da suka wuce? Kana da na Glo, kana da Etisalat. Yanzu ba manya-manyan kamfanoni ba ne? Ba ma'aikata ne? Yanzu in kana waya ake a MTN ma wani kafafa kake kana bubbudewa. Ka gani? Yanzu da kana da masu gyaran waya, duk babu su. Wanda fa muna magana ne ɓangaren waya kawai. Ban maka magana akan ɓangaren gidajen rediyoyi ba. Gidajen rediyo yanzu nawa ne a Kano? Jiya na ji Malam Madina cewa 18 ko? Kaga gidan rediyo 18, mutum nawa aka ɗauka aiki a wani gidajen rediyo? Gidajen TV ma yanzu sun karu da yawa. Mutum nawa suke aiki a ciki? Guda nawa ne? Kaga su ma sun karu da yawa. Mutum nawa suke aiki? Kaga duk wannan kafafen yanzu masu sai da katin waya, masu gyaran waya, duk suna cikin wanda suka karu da wannan hanyoyin fa. Da haka kafafen sadarwa sun haifar da hanyoyi da yawa na samun kuɗi da ayyukan yi. Sannan kuma wannan muna magana aiki akan su karan kansu kenan. Kuma sun ba da dama na samun aiki da inganta aikin. Yanzu aiki da yawa za a ce sai kai applying online, ko ba a yi? Kuma directly, da sai ka san wani, wani ya san ka. Amma sai ka ga ka nema aiki har ma a wasu ƙasashen na duniya daban, kuma ka samu aiki a turo ma ticket kuma ka tafi, kai ma ka zama wani. Da da ne ka ce yanzu akwai wanda ake ba da labarin cewa ya rasu, Bakano ne, ana nasabta shi ma zuwa ga ilimi. Da aka je an ga admission na makaranta na ƙasashen waje ya fi guda 100 a ɗakin sa, ya dan fare ya hana kowa, baƙin ciki yake kai 'ya'yan talaka su je su ilimi su faru. An ce ɗansa na cikinsa da ya gani sai ce kawai amma abba an yi mugu. To yanzu akwai mutanen da yawa dan in dan ta su ne ka samu aiki, wallahi sai ka mutu baka da aiki. Ya goma ce baka 1000, gobe ka ɗaya baka 1000, sannan ya kyare ka, ya hantare ka, ya komai. To amma yanzu sai ga hanyoyi da yawa ana cewa neman aiki online, da an ga abubuwan ka ka dace, shikenan sai a ɗauke ka. Amma aikin gwamnati ne dai har yanzu wannan ƙauyancin bai bashi ba ko? Aikin gwamnati da har yanzu sai wani da wani. Manyan kamfanoni da daman su abin da suke nema shine ƙwararre wanda zai promoting ɗin kamfanin, to su ne suke wannan. Amma aikin gwamnati ma Allah ya kawo lokacin da za a kai wannan mataki. Da haka sannan kuma akwai masu sana'o'i kala-kala. Tela ne kai, to kana iya buɗe Google ka kalli yadda sample ɗin ɗinki yake iri-iri a duniya, ka ƙara kanka idea. Bakanike ne kai, waye kai, waye kai, duk ko ana expanding ɗin ƙwaƙwalwa ta hanyar wannan, kuma ana ƙwarewa. Akwai wanda zai koyi, zai course na wani sana'a da yake yi a wasu ƙasashen wanda da sai ya biya kuɗi masu yawa, sai wani da wani suke iya zuwa, wani sai an biya masa scholarship. To yanzu scholarship ɗinsa yana gida. Akwai jami'o'in da kyauta ma suke, free kuma online. Ka gani? To karatu sai dai ka ƙi na addini kuma da wanda ba na addini ba. Sannan abubuwa na gaba, an kan iya neman taimako ga mabukata. Duk ana nema ta kafafen sadarwa, musamman za ga wanda suke da matsananciyar rashin lafiya ko sun shiga wani hali mara daɗi. Za ga cewa 'yan uwanmu masu albarka, musamman akwai wata mata da take zuwa ga ta je gidaje mata, musamman marayu da aka bari, ko ba su da toilet ko ba su da kaza. Ai kuna gani ko? Ta advertising kuma a samu. Akwai wani yaro, wani aboki ma ana ce masa Alhaji Aminu, ya zo cewa sai ya ga wani yaro almajiri da kayansa a fatattake haka a ƙofar wata makaranta ya tsaya, sai kallon yara yake suna wasa, suna ta lilo suna waya, yana ta hango su. Sai ya tsaya, sai da motar sai ya faka. Abin ya bashi mamaki, yaron ya saki sai kallon su yake. Sai ke cewa kana sha'awa ne? Ce yana sha'awa wallahi. Kana so wasa kai? Ce yana so wasa. Sai ɗauki hoton yaron sai sa a status. Ko awa 5 ba a yi ba, wani abokinsa daga Lagos ya turo da miliyan 1, ce ya ɗauki nauyin yaron. Naira miliyan 1. Kawai a status ya sa. Haka akwai wasu marayu da gidansu ya rushe, shi ma wani ɗan uwa ya ɗauki gidan ya sa a status ɗinsa, ya ɗan yi comment a kai. Shi ma ba a ranar ba ta faɗi ba, aka samu wanda zai gina musu wannan gidan. To ana yin ayyuka na alkhairi da yawa na tabarru'at. Ana nuna makarantu da masallatai da islamiyoyi da sauransu a ciki da waje, kuma akan sa akan ci sa'a a dace daga wani na nesa wanda yake da kishi da ƙaunar ya taimako kuma ya zo ya taimaka. Dole yana cikin abubuwan da su wannan kafafen sadarwa suka kawo na alkhairi. Sannan kuma ga 'yan uwa masu basira da hazaƙa wanda sun yi, sun yi, sun yi, sun yi a ba su. Kasan An ce shi bakin mutum me yasa kullum yake koma baya? Saboda ina ka ga wanda zai daga sai a tale shi, to sai a zube gaba ɗaya zubar gade. Eh, ba so kowa ya daga. Su kuma wayancan turan yawa me yasa suke ɗagawa? Shine in an ga mai rauni sai a cicciɓa sai a riƙe shi, ba so kowa ya zube. To shi sa ga mutanenmu in suka je can sai ga sun zama abin da suka zama. Amma a nan wallahi a nan fa wata muguntar za ta iya yiwuwa kana da basira a cusa maka cewa kai daƙiƙi ne. Me yasa? Saboda za ka yi jarrabawa. Jarrabawa ba ita kaɗai ce hanyar da take sa a gane mai basira ba, amma tana daga cikin hanyoyi ko? Amma ba ita kaɗai ce hanyar da take sa a gane mai basira ba. To za ka yi jarrabawar, ba kuwa jin lecturers suna cewa an ba da makin kaza? Ya za a ba da maki to? Ni ban ga ta inda maki zai bayu ba fa. Can nake maki na zo ne based on performance ɗinka. An yi tambaya ta ɗaya tana da maki kaza, ta biyu tana da maki, in haɗa bai baka maki kaza. To za a yi wani ya baka maki baka komai ba kawai, ko kuma dan ka riƙe masa jaka ko ka buɗe masa ƙofar mota. To a nan ne fa za a samu mai basira a ringa nuna masa shi da ƙiƙi ne. Wani ma kai tsaye zai ce maka kaza zan baka, ko ce kai tsaye zan baka A, kai kuma kai tsaye zan baka kaza, ya kayar da kai. To ta ina zaka gane kana ma da basira ba, amma baka dama ma ka jarraba basirar taka ba. To idan kuma za ga wani yaro ya kera kaza, wani ya kera mashin, wani ya kera mota, wani har jirgi ko? Afirka ne ta ma da wanda ya kera jirgi kuma aka yi luwu. Ba mu da lokacin labarai. Wani cewa wani professor an hau wani jirgi, to irin za ana ƙoƙarin jirgi ya tashi, sai ake cewa professors ne in Najeriya da yawa na wata jami'a da ake faɗa, ko labari ne dai kuma dai mai Allahu alam. Sai ake cewa to alhamdulillah yanzu jirgin nan da kuke ciki ko masu girma professors, jirgi ne da yaranku na jami'a suka kera. Ai ko nan da aka ringa sauka daga cikin jirgi, sai wani professor ne guda ɗaya, wani dattijo ya zauna ya shiru kawai ya ci gaba da shan shayinsa. Aka ce prof kai baka fita ba? Ya ce in dai yaran mu ne suka kera shi, na san ba zai je ko ina ba, zai ma tashi ba, balantana ya faru. Wai tashin ma ba zai ba. To haka me ake so a nuna mana? Mu ba abin da za mu iya yin Afirka, kuma za mu iya, wallahi za mu iya. Tun daga muta yanzu ba ga Jilani Aliyu ba, an san Jilani Aliyu ko? Ba sakwace ba, yana ce yana design din motoci ba? Ko shi kwanaki na je na cewa ya kamata a buɗe kamfanin mota a Najeriya, ba sai ina magana ya kwana ba. Lokacin ya je ya ga Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasa. Bai kamata ba dan Allah wanda yake cikin best wanda suke zana mota a duniya, a ce designers na mota ba a kawo shi Najeriya an alkinta shi an buɗe kamfanin mota ba, in son ci gaba ake yi. Ƙasar bata ba shi damar ya ci gaba, kuma ya je inda zai ci gaba ba za a ɗauko shi bayan an gane cewa lallai ilalla zai iya din a ɗauko shi a zuwa amfana, amma ba za a iya ba. Likitoci nawa muka rasa saboda irin wannan muguntar? Kana gani ka san ba ci gaba za ka bi, sai ka tafi can. Yanzu likitocinmu a Amerika da Ingila suna da yawa, baƙaƙen fata 'yan Najeriya. To me nake so na ce? Su kafafen yaɗa labarai ɗin nan babbar dama ce mai ƙayatarwa da take baka dama ka tallata baiwar da Allah subhanahu wataala ya maka. Idan ƙasar ka bata gani ba, sai wata ƙasar ta carab ta ɗauka, shikenan ka tafi ka zama kuɗi, in ji malam Bahaushe. Amma bayan ka zama kuɗin kuma ka zama wakilin musulunci na gari. Eh, ka zama wakilin musulunci na gari da tunaninka da sauransu. Sannan kuma bayan wannan baiwa za ka iya haɗuwa da masu baiwa irin taka domin ku haɗa ƙarfi da ƙarfe don sawo ci gaba. Kafafen yaɗa labarai suna kawo wa 'yan adam, suna ɗebe kewa ga mutane da yawa. Kamar yaya? Akan samu wani lokacin za ga mutum shi kaɗai ne, ko ya je yana jiran wani abu, to in ba shi da tilawa, na cin ba shi da me? Tilawa. Sai ya buɗe kafafen yada labarai, ya buɗe, ya ɗauko wayarsa, ya buɗe wani karatu na wani babban malami ko wasu waƙoƙi masu kyau na gina addini, ko kuma wanda suke raddi akan mutanen banza, kamar wace? Ha? Kamar wace da waƙoƙi da ake yawan yi ɗin nan kwanan nan? Kamanta su. Babu mai iya jijjige mu, ko mun fita ƙara sabatu ba mu iya jijjige mu. Ko kuma Audu Jabberi shaƙiyi malamai sun tumɓuke shi. Ko? Ga irin wani waƙoƙi ne, waƙoƙi ne masu daɗi. Ga su nan za ka iya ji, akwai waƙoƙi da suke na gina ƙwaƙwalwa ɗan adam. Duk za ka iya ji su ɗaya mai maka kewa. To kafafen sadarwa suna baka wannan. Amma fa na ce in baka da tilawa. Ka san ce wani Alaramma ko wani gardi ya je da yamma ana la ilaha illallah, La ilaha illallah ce duk rashin tilawa ne, duk rashin. In kana da tilawa, abubuwa da yawa, in dai kana ba tilawa haƙƙinta, da harafi ɗaya lada 10. To ya za ka bar shi kuma ka tafi wani abu? A gurguje, wannan kafafen yaɗa labarai kafa ce da take kawo ɗan adam wayewa, kuma take sa ya gano, ya kalli wayar wasu al'ummatan daban-daban. Ka san me yasa Bahaushe ke cewa kifin rijiya? Saboda shi a tsammanin kifin rijiya iya rijiya iya duniya kenan. Shi yasa Bahaushe ce kifin rijiya da bai san ana iska ba. Haka bangon rijiya ba zai ba shi dama ya ji iska ba, ko zai ba shi dama? Ko ina aka tange take. To haka duk wanda bai yi tafiya ba, Allah ma cewa qul siru fil ardi, ku tafiya ku gani malam. Ma fil muqami li dhi aqlin wa dhi adabi min rahatin fadhar al awtan waghtaribi safir tajid 'iwadan amman tufariquhu wansib fa inna ladhidh al 'ash fi nasbi, inda Imam Shafi'i. Yace inni ra'aytu wuquf al ma'i yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatbi. Yace na ga tsayawar ruwa a guri ɗaya bata shi yake. Yanzu ruwa in baya gudana ya tsaya a guri ɗaya mai zai sai ya gansa kuka sai ya ɓaci, sai ya gurɓata. Amma in yana gudanawa fa za ka gan shi gare gare lafiyayye mai kyau. To haka tafiya take buɗe mutum ilimi. To yanzu in ba ka da damar tafiye-tafiye, kana damar ka ɗauki wayarka ka buɗe intanet ka ga ƙasashe daban-daban, al'ummatai daban-daban, ko ba ka da damar wannan, al'adu daban-daban, abubuwa iri-iri ana yi ko ba a yi. To wannan kafa yaɗa labarai ta baka dama ka ga yaren mutane, al'adunsu, shigarsu, yanayinsu da sauransu. Sannan kuma wannan kafar sadarwa ta hutar da mutane da yawa daga wahalhalu. Yanzu musamman dai mu a nan abin bai bazu ba, amma ana shopping online ko lafiya lau, kana daga gida, ba ruwanka da man mota, ba ruwanka da ɓata lokaci, ba ruwanka da go-slow, duk ba ruwanka da wannan. Kai shopping a kuma zuwa kwankwasa maka gida a baka abinka. Da kaga kafin wannan, kafin a nisa sai ka je banki an ta fama da go-slow da cikawa da sauransu. Yanzu ko credit card zaka sa, kawai zaka yi abin nan, ka sa code ka saka abinka, amma sai ka fita kana neman kati a nan babu, kati a can babu, don an wuce wannan. Da in an tashi, ai duk kuna tuna lokacin da an tashi yin albashi a lokacin gamin suka je yan fashi sun je me sun ƙwace, ko ba ka ake yi ba? Wasu ma ce haɗa baki ake da su, wasu ce Allahu alama dai. To amma yanzu ba an wuce wannan ba. Yanzu ko ma'aikata ne da kai kana daga kwanci da kan gadon ka zaka tura kowa sai da ji kilkil shi kenan. Zaka je kai siyayya da yawa, ba kamata fa da kuɗin ba, ballantana ame a ƙwace. To haka duk wannan abubuwa ne da ya kawo maka na hutu duk kafafen sadarwa suka kawo. Sannan kuma ana iya gano mutanen banza, mujrimai, criminals, musamman inda abin ya ci gaba. Dan yanzu ɓarawo ko zuwa inda ya dafa guri to an kama shi, saboda fingerprint ɗinsa za a zo a ɗauka. To amma Najeriya ba a so, ba wai ba za a iya ba ne, ba a so a zo wannan ci gaban, ba a so ne, ba a so. Shi yasa ga ana ta cin yanzu fa wai satin nan da ya wuce fa wai an dan kidnapper ne ya turo da account number aka tura masa kuɗi. Account number fa, account number ai kamar da gani ga kamar kallon juna ne ai ko? Tana account number ai komai naka akwai a jiki, ko baka ba ne? Har ko an na buɗe account, har launin gate ɗin gidana sai da aka tambaya. Launin gate ɗin gidana sai da aka tambaye ni gidan mai bene ne ko flat ne. Za ka buɗe account duk wani tambayoyin ba ana maka ba. Kuma a ka'ida ma ba wai tambayar ka za a yi ba, wakili za su turo. Wakili yake turowa ya zo ya ga gidan. To da yake Najeriya ce kawai sai a fasa tura wakilin sai a yi maka tambayoyin. Amma da ka'ida duk information, duk data ɗin da ka bar za a bibiye ta ne a ga haka take ko ba haka take ba. To amma ba za ka yi mamaki da wancan ba. Saboda me? Saboda yanzu 'yan Najeriya ta mu dai Allah da ya shirya mu. Allah ya kawo mana tsaro. Yanzu a tattara mutane kawai sai a ce wane da Allah buɗe min account ka kawo min ATM card ɗin baka kaza. Kai kuma da baka san me zai iya biyo baya ba sai kai komai da komai naka. Amma ka kawo masa. Yanzu kwanan nan ma wani ɗan sanda babba yake bani labarin cewa akwai almajiran da aka tattara su suna sai da fiye wata. Wani ce to zan ringa ɗaukar ku kuna siyan min da fiye watar ina biyan ku. Da aka fara aka suka ɗan yi na wani lokaci sai ce to shikenan zan buɗe muku account.
Sai ringa turo muku ta kuɗin ta wannan. Ya tattara su gaba ɗaya, ya buɗe musu account, sai ya tafi da gaba ɗaya ATM da komai. Haka yanzu duk wani abu da za a yi shi zai cira da kuma sunan suwa, sunan wa'ancan. To Allah ya kiyashe mu. To da haka dai kafofin sadarwa ɗinnan su ne mafiya sauƙin hanya ta kama marasa gaskiya in fa ana so a yi abin bil haƙƙi. Amma kamar ka san computerizing abubuwa ne, yanzu Najeriya ba ta so saboda yan cuwa-cuwar da ake samu ta ƙarƙashin wannan. To abubuwan faɗa ɗin daidaiwa na ɓangaren alkhairi, dama mun ce duk abin da muka faɗa ba za a faɗi duba. Sai mu koma ɗaya ɓangaren hannun hagun. Su kafafen sadarwa ɗin nan, maƙiya musulunci suna amfani da su kamar wani gatari ne na rushe aƙida ta musulunci, na rushe kyawawan ɗabi'u da al'adu na musulunci, kuma na wato na zare tuɓe musulmi daga ɗabi'arsa da kyakkyawan halayensa na musulunci, a cire shi daga al'adunsa a mai da shi al'adu na Turawan yamma. Kuma wannan kafafen yaɗa labarai ana amfani duk wannan, na san ina faɗa ba na kawo misalai ne saboda lokaci. Ina faɗa ko ne kuna hararo misalai, ina faɗa kuna hararo misalai. Akwai qalbul haqa'iq. Me ma'ana qalbul haqa'iq? Abin gaskiya a mai da ita ƙarya, ƙarya a mai da ita gaskiya. Abin kirki ta ƙarfi da yaji a mai da shi abin tsiya, abin tsiya kuma a mai da shi abin kirki. Nan na gabarin dan ba misali. Jiya su mana sun mana wani lecture, sai ake bada misali da idan mace ta yi mummunan shiga, ta fitar da tsiraici, za ga unguwa yaran yaran unguwa za su fara jifanta, suna ba tsari aljana akwai ba ko a yi mata tir, a yi mata atile ta dawo. A wannan lokacin fa idan ta shiga mummunar shiga, an ringa matasan ga "Wow, wonderful, fantastic, wane ne?" Ko ba ka ake yi ba? Za ta yi, za ta sa a social media, ta sa a status. Yanzu da za ka sa hoton wani malami, duk girman shehin, kuma ka samu hoton wata yarinya buɗaɗɗiya haka ka saka, wani zai fi samun like da sharing? Ka gani? To du me ya janyo wannan? Jiya malamin ya yi bayani cewa tun abin ana ɗan jin kunya, ana ɗan jin kunya, yawan nuna maka da ake, yawan sawa da ake, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi. Suna cewa kasratul misas tuzirul ihsas, in ji Laraba. Yawan sosawa yana sa ka daina jin abu. Yanzu ko social media kake hawa, ba za ka haɗa imaninmu na yanzu masu hawa social media gurin rintsa ido da wanda ba su taɓa ganin social media ɗin ba. Kai yanzu da kaga abin da bai maka ba, kullum mu'mini ya gudu min absar, za ta faɗo maka, sai ka kauda ido. Amma yau da gobe kana gani, yau da gobe kana gani, da ka kawai nan ka ga can ɗin ma shine, can ma shine, can ma shi, sai ka ɗan saba. In baka yi wasa ba, sai wannan jin raɗaɗin abin cewa kana saba Allah ya fita daga jikinka. To kuma dama abin da suke so kenan shine salhu, a feɗe ka daga cikin fatarka ta musulunci, a sa maka wata fatar ta daban, ka zama kai ga kanan ba musulmi ba, musulmi ba, musulmi ba, musulma ba, ka ma rasa menene kai. To wannan yana cikin abubuwan da suke shine na qalbul haqa'iq, a maida ma'rufi munkari. Yanzu kuma da za a ga mai shiga, cikakken shiga ta musulunci, sai a ringa mun taba zuwa da ni da matata kasuwa. To shagon da zamu je shagon wani abokinmu ne. Ta tsaya haka, sai na ji ana alura da mai niqabi, alura da mai hijabi. Sai na ji mutum a kusa da ni, sai na juya, sai na ga ita ce. Sai take ce mun ai ta ji ana alura da mai niqabi, alura da mai hijabi. Sai nake cewa me yake faruwa? Sai shi mutumin abokina ne, sai ke ce min ai yanzu in ga mace da hijabi irin wannan nata da sa kirf har ƙasa, to zuwa suke su bala shi akan atamfofi da shaddodi, sai ai mano, sai a gaba da su. Aka fahimta aka mai da shiga musulunci kenan. Sai aka mai da tuɓaɓɓiya ita ce mai gaskiya, ko mai ɗan gele da hijabi haka ita ce mai gaskiya, mai hijabi da niƙabi ta zama mai barauniya. Yanzu mutum da shigarsa ta sunna da gemunsa da kowa shine abin kunya. Yanzu ko drama ake yi, za gana ta kama maka magana ustazu, ko har da wasu 'yan drama da suke su suna misalta ustazai ne, ai ta ci ustazu mutunci, sai yaro mai gani ya ringa cewa ustazu a ce wani gabo ne, wani gabotar ne, wani sullutu ne, shi baya son ya zama ustazu, wani ba gidaje ne. Haka ake wa malamai, ko ba yi wa malamai? Duk mafi yawanci a drama ta abin da za ga an waro ne na acting din malamai. Ko me yake nunawa? Wani mutumin banza ne, wani asharari ne, wani da sunan malinta, da sunan Allah. To da haka ake yakar Addininmu da al'adarmu da aƙidunmu a hankali, a hankali, a hankali. Haka ake sawa mu da kanmu mu ringa kyamata masu riko da addini a cikinmu, mu da kanmu. To duk wannan social media ta ga kawo mana wannan. Sannan kuma social media ta ɗaga ƙasƙantattu, ta ƙasƙantar da wanda Allah ya ɗaukaka. Ta yaya? Yanzu kawai fa kawai dan mutum ya ɗauki ƙwallo ya rambaɗa ta a raga, shikenan ya zama star a duniya. Haka ne ko ba haka ba? Ya zama shahararre, sai kowa ya san shi a duniya. Me yayi? Ya buga ƙwallo ta shiga raga. Ko ba haka ba ne? Wanda kamar kaddara ma wanda ya karatun boko, ba mu ce karatun addini ba, a ajiye shi a gefe. Wanda yanzu misali akwai wanda shahararren ƙwallo ko a nan Kano, Ahmad Musa. Ba bakin ciki muke masa ba. Bakin ciki me zai haɗa da shi masa bakin ciki ba lama. Yanzu manya-manyan likitocinmu da suke saving ɗin rayukan mutane da taimakon Allah, guda nawa ne baka san su ba amma ka san shi? Guda nawa za su je guri ba a kalle su ba sai an kalle shi? Kawai fa kawai dan yana jagwalgwala ƙwallo da kafa yana rambaɗa ta a raga. Me ya janyo wannan? Kaga an ɗaga abin da yake wasa ne fa, wasa ne kawai, ya zo ya fi abubuwan da suke su ne jigon rayuwa, ilimi. To balantana magana khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, daman tuni bature ya mata watsa watsa. Bature ya ruguza wannan a cikin zukatanmu ma, mu karan kanmu. An ce akwai wani bawan Allah yana takarar gwamna a ƙasa, a jihohin namu na gabashin Najeriya. To sai wasu daga cikin masu taimaka masa haka, masu gabadai gabadai, irin masu ƙarshe din kasan masu takara suna son irin wannan wanda suke da popularity kuma sai suna goyon bayan su, suna sha'awar wannan. To da aka je sai wata ran ya ɗebi yan gaba gaban yan kamfen ɗinsa zuwa ga mahaifinsa za su gaishe shi. Tsohon ɗan boko ne. Ka san ka zama ɗan boko, ka ci boko ka cinye, babu ilimin addini, wal iyazu billah, wal iyazu billah, Allah ya rufa asiri. To a dunkule dai, ɗan bokon da ba shi da ilimin addini ido ɗaya ne da shi. Shi ma kuma mai ilimin addini da ba shi ilimin rayuwa, shi ma ido ɗaya ne da shi. Wa bitaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka. Duk abin da Allah ya baka nemi lahira da shi, amma kuma ka manta rabanka a duniya. To a ce dan boko ya tsufa babu ilimin addini, ido ɗaya ne shi, ya ga ido ɗaya ma kuma yayi mai dishi dishi bayan an tsufa. Ya ganin nasa kaɗan ne kenan. Bana nufin wannan idan na gani ba fa. Fa innaha la ta'mal walakin ta'mal qulubul lati. Makantar wannan idan ba shine makanta ba, makanta shine na idan zuciya. Allah ya raba mu da makantar gaba ɗaya. Da suka je gaishe shi sai yake cewa, kai wannan me qualification ɗinka? Sai ya ce kaza. Wannan fa me qualification ɗinka? Ya ce kaza. To wanda daga cikin matashin malami ne haka, yana da popularity sosai kuma ma da cin Qur'ani ne, amma ba shi da kwali ko na diploma. Da ya zo kan sai ce, kai kuma fa? Sai ce, a ni dai ai alaramma ne. Ice kai me kai? Ice useless person. Useless bai ce ba. To haka fa suke ganin fa duk wani alaramma da ba shi da ilimin boko. In an tashi ana magana illiterate sai har da shi ake saka a ciki. Illiterate ne shi a gurinsu. Duk Qur'anin da ka rubuta. Kaga mai manzan Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Amma media ta a aikace muna karanta a baki, amma aikace media ta tura wannan. Gwamna aka yi a Kano ita zai bawa masu hadda Qur'ani shaida ko kuma ya ba su albashi kamar na mai digiri, amma an bari yayi? Ba a bari yayi ba. Yanzu saboda Allah mai hadda Qur'ani wanda zai rubuta ba mai digiri ba, professor ma ya kai shi ne. Ba fa cewa ne dan kana alaramma ka zauna ka kai karatun boko ba fa. A wannan kayi kuskure babba. Wannan ka je kai karatun boko mai zurfi, Allah ya buɗe maka kwakwalwarka da alkur'ani malam. Duk kwalin da ake samu zaka iya samu, sai dai duk kwalin da ka samu a duniya wallahi bai kai kwalin da kake da shi ba a farko. Abin da ake so gane kenan, duk me zaka samu a duniya bai kai wancan qur'anin naka da kake da shi ba. Amma dan ka zama alaramma bai hana kai kasuwanci ba, bai hana ka buɗe kamfani ba, bai hana ka ilimin boko, bai hana ka aikin gwamnati ba, bai hana a yanzu ba bana da minista alaramma ba. Ka gani? Ba abin da zai hana ka idan kana alaramma. Ka buɗe kanka, ka ɗaga kanka, kai ma Allah ya girmama kai. Rafa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma Ka fito ka ɗaga kanka, kaka sun koyar da kai, ba kai girman kai ba, amma kuma ka ƙasƙantar da kanka. Haka mai media ta yi a wannan gurin, akwai misalai da yawa. An maida munanan abubuwa sun zama kyawawa, kyawawan kuma sun zama mai munana. Yanzu da dattijai a cikinmu, duk wanda ya kai shekara 40 abin da ya sama, za ga ana cewa ai sai a nutsuwa ne, ko da baya shirin nutsuwa, cewa ka kai shekara kaza ai sai ka nutsu, ko ba ka ake yi ba? Dattijo ko dattijo sai a ce wancan ai sai ki ɗauki carbi kuma yanzu ai kin wuce kaza. To amma yanzu wallahi sai ga dattijo ko dattijuwa ya zauna, in kaga ya zauna yayi shiru yana sauraron abu, da sai kaga wa'azi yake ji, ko na Malam Abubakar Gumi, ko na Malam Isa Waziri, ko dai na wani daga cikin malamai tafsiri. Amma in ga ya shiru ko ta yi shiru, me take ji? Dangin goro. Wal iyazu billah. Dattijo fa, ina magana shi yan wannan, sai wani daga cikin ɗalibai sai kitsen da wani labari, sai ce min aya ko wani abokinsu babansu yana kullum hana shi yake zuwa gidan kallo. A zuciya ce to masha Allah, abin da ake nema kenan. To amma bana son kada shi yana cikin bayan nasa, ban san me ke so ce ba. Yace kullum yana hana shi zuwa. Na ce abin da ake nema kenan a zuciyata. Yace sai wata dan ya guje masa ya je. Na ce kaga dama irin yaran zamani kenan. Yace yana zuwa sai tarar da ashe uban shine a gaba, dan a baya. Shi uban baya so dai su ringa zuwa tare, shi ne dalilin hana shin fa. Irin wannan tambele, ina al'ummar mu ta koma ne? Dattijo da zai tsaya ya faɗa ya waye da shi za a je gidan kallo, ana ɗura a shayar da shi, ana yin waye, kuma yaran nan ba saurara musu ke yi ba. Aikin dattijo malam a gan shi cikin tasbihinsa, takbirinsa, karatunsa na Alkur'ani, ya zauna ya tsawata wa yara. Haka ake dattijo a unguwa. Allah ya ji kan mahaifinmu, lokacin yana unguwa haushi muke ji, shi me yasa komai na unguwa sai ya shiga ne? Kowa ya tashi kawo ƙara shi zai kawo wa shi, kuma haka ya ɗauka. Duk wani abu na naka in ya taso unguwa za ka zo ka kira shi, saboda shi ya ɗauki kansa dattijo na unguwa. Duk abin da ya taso, in wani ne za a samu matsala da matarsa, shi zai sulhu da yan uwa da wanda ba yan uwa ban, aure za a haɗa, duk komai da komai. In wani yaro ne da ba da bisa aka samu matsala, shi za a kawo. Abin da ya shafi tuni bai shafi mai ta jin haushi a lokacin. To amma yanzu dattijai ga sunan muna da su, Allah ya ƙara musu lafiya, wanda za gansu gaba gaba a gurin aikin alkhairi sun fara karanci, sun fara karanci. Allah ya ƙara wa dattijan namu masu yin gaba gaba a gurin aikin alkhairi. Allah ya ƙara wa mataimakin shugaban majalisi lafiya da shugaban majalisin gaba ɗaya. Saboda me? Da idan muka zo ana sallah raka'a izu 2 ta tarawih, in na waigo na gan shi a tsaye cak muna yi, na hanga na hango matasa wai suna jiran wasu an zo ruku'u, sai in ce tir. Za ka gan shi fa da shekaru irin nasa 80 da wani abu, amma a tsaye car ana sallah da shi. Bai ba da good example ba. To haka ake so mutum ya girmama kansa. To dole social media ta zo da wani abubuwan. Gashi nan social media ta kai mafi munin inda kake zato, duk inda baka zato social media ta kai, da makiyan musulunci da suke da ajanda iri-iri da suka turo da ita. Ka san me? Yanzu fa za ga cewa ƙananan yara da masu garuwa ne da 'yan aiki da 'yan ƙauye duk suna da wayoyi a hannunsu, kuma saƙon da suke dubawa ba wai saƙon Allah da Annabi suke dubawa ba, munanan abubuwa kawai suke dubawa, da wannan shirman na dangi goro da kuma sauran munanan abubuwa iri-iri. Wani abin da yaro ake nuna masa a social media, kakansa har yayi aurensa shekara 40 bai taɓa yi ba, bai ma taɓa ji ba. Amma sai ƙaramin yaro da ƙwaƙwalwarsa bata kai ba a faɗa masa ko i gani ma ana yin a social media. Kai ta kai kuma sannan ga tallan gurɓatattun aƙidu. Ai kwanan nan kun ji cewa daga wasu ƙasashe can ana fassaro Bible da Fulanci, a kawo Bafulatani har cikin rigarsa a bashi advice cikin wannan. Idan gwaladi yana so ya ji wannan chapter kaza, chapter kaza, chapter kaza, duk ana masa fassara da Fulanci. Ina musulmin na Najeriya suke da sauran musulman? To dukkanin duk ɓangaren da ka sani na addinin musulunci na musulmai, manya, matasa, maza, Mata, masu sana'a, marasa sana'a, wayo da marasa wayo. Wa'annan tashoshin da aka turo mana su, an turo su da wasu saƙonni da za su dace da kowane ɓangare daga cikinmu. Don me kuma? Don a rusa aƙidunmu da al'adunmu. Abinda kuma ya ƙarawa daɓan nasu makuba shine a cikin mutanenmu, ka yanzu da Bature zai dawo ice zai yaƙe mu, ai Bature bai ji da daɗi ba a gurin kakanninmu, ko ya ji? Har ya zo ya abin sa ya tafi, su Tafawa Balewa, su Sardaunan Sakkwato, da me suke turancin? Ba da rawani suke yi ba? Kai yanzu ka ɗauka wai sai an tsuke an zama kamar tukunyan dambu ake iya rawani an shaƙe wuya. Da rawaninsu da komai suke zabga turanci. Haka ya bar su da aƙidarsu da komai da carbinsu a hannu, ko ba ka tafi ya bar su ba? To amma da ya turo mana social media, ba gashi duk gaba ɗaya mun tuɓe ba? Turancin har yanzu ba mu kai su ba, wayewar ba mu kai su ba, amma mai tambaɗar da lalatar an wuce su. To da Bature zai dawo ba zai irin abin da social media ta yi mana ba. Sai kuma ya ƙara da yaransa da ya ƙinƙishe wasu ƙwaiƙwaye ruɓaɓɓu, ya ƙinƙishe su anan, su ne masu attacking ɗin musuluncin kullum, su suke taya shi a duk kafofin da aka bubuɗe gurin yaƙan musulunci. Shine zaka ji kullum ya buɗe baki ba zai yabi wani abu na musulunci ba ko wani musulmai, sai dai ya kushe, sai dai ya kushe, ya ci zarafin addinin musulunci da musulmai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan social media, wannan fannin akan abu na biyu ne, wancan da na farko ne na ɓangaren illolin social media. Social media illata ta biyu shine har a gurin malamai da ɗaliban ilimi da masu bauta ta cire wa mutane ikhlasi. Yanzu an fara manta da wani abu wai suna sayi don Allah fa. An fara manta da ɓuya ya ibada. Eh, arriya'u wa sum'atu ɗin nan da ake gudu, malami Akhdari da sauran malamai suka yi mana kashe da kansu, yanzu duk an dawo da su shine yayi. Yanzu ya zama komai ɗaukar hotonsa ake a saka a social media. Kai ɗawafi ba, mutum yana ɗawafi ba, yana ɗawafi a gurin ɗakin Allah, amma yana haka da yana saka a social media. Wanda na gani ya bani mamaki, malamin addinin musulunci ne wallahi, amma ba na Najeriya ba, a Masar. Saboda followers, yanzu malami ya koma ba maganar ikhlasin Allah ya karɓa yake ba, neman maganar followers, mutum nawa ne masu liking, mutum nawa ne masu sharing, mutum nawa ne. Abin da ake duba ba kenan fa, malami fa ake magana. Kakka zo kuma wanda ba malamai ba, ɗaliban ilimi ba. Wannan malami ne fa a Masar, ya je gaban Ka'aba zai addu'a. Saboda damsul basirati, saboda yanda yake da gaggawar sai ya yada a duniya, gashi gaban Ka'aba, sai ya juya wa Ka'aba baya, ya fuskanci hoton da ake masa, kuma ya daga hannu yana addu'a fa. Kamar ga Ka'aba a nan, duk inda kake a duniya fa in zaka yi sallah, fa walli wajhaka shataral, amma ga Masjidil Haram din kuma shi ya bashi baya. Kuma addu'ar da yake yi, ya Allah, duk masu liking a page dina, masu comment, masu sharing, Allah ka saka musu alkhairi. Shine fa addu'ar fa. Wallahi wannan ba sharri ba ne da kunni na ji wannan. To kaga wannan social media tana zare wa mutane ikhlasin su. Sallah ana yin haka, kaga wani yana sallah ana yadawa haka gurin. Na rantse da Allah, na ga wani bawan Allah mahaifinsa yana gargara zai mutu, amma wallahi ya ɗauka ya saka a social media. Wallahi shi wannan na san shi, kuma da ya sa a status directly na gani. Kuma na ga wani shigon can ban san shi ba, shi kuma mahaifiyar ta rasu, ya rungume ta yi selfie. Yanzu yanzu nan mahaifiyar mu ta rasu, ga ta nan Allah ya mata rasuwa. Tambayar tamu ne za ta kai ne. Komai sai ka ba komai ba ke ɗauka hotonsa ba fa, ba komai ke sa social media ba. Yanzu fa ta kai ta kawo fa, yanzu idan aka yi accident ba gaggawa ake aje aka yi taimakon gaggawa ba fa, a kowa waya sai ke buɗewa. Yanzu yanzu nan muna dare titi kaza, gashi nan gashi nan an yi accident, ga wani ya karye, ga wata mai yanzu hannunta ya kusa cirewa, yana ta nuna matan mutane da mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina imanin mu yake ne? Ina tausayin mu yake? Wa wani abin da na faɗa haka ne ko ba haka ba ne? In dai an yi accident ko wani abu na rashin jin daɗi ya faru, ba gaggawa ake a fara kai ɗauki ba, a gaggawa ake a ɗauki hoto, wanda kuma rashin imanin su ya kai kawo kuma har su ringa lalibe mutane suna ɗebe musu wayoyi da sauransu. To ina za a je? Sannan social media yanzu ta sa ibada tana da wahala.
Sabo ya fi ta sauƙi sosai. Saɓan Allah ba ya fi komai sauƙi a social media. Yanzu an buɗe group group, na mazinata ne gashi nan, in na masu neman maza ne gashi nan, na masu neman mata ne gasu nan, na masu kawalanci, masu zama dillalai, masu haɗa wannan da wa'annan ɗin, dillalan da suke haɗa maɓarnata da abokan yin ɓarnar tasu, duk su ma ga su nan. Babu kunya, babu tsoron Allah, haka ake wannan abubuwa. Duk ana samu a social media. Social media ta sa masallatai sun rame. Masu zuwa masallatan kuma yanzu da za a ce maka shekara 30 da suka wuce za ka ji kiɗa a masallaci, zai ka ce kai haba, inda ba ƙasashen kudu ba, ina za ka ji kiɗa a masallaci? To amma yanzu za ka iya jin kiɗa a aljihun limami ana cikin sallah, ko ba ka ba ne? In ya bar wayarsa a buɗe kuma ringtone ɗin nasa kiɗa ne, me zai faru? Satitim satitim za ka ji ga ƙira'a tana tashi, ga kuma me, ga kiɗa yana tashi. To duk social media ta zo da wannan. Sannan kuma a cikin sallar za ga cewa mutum ya zo da ana jiran sallah, manzo Allah ke faɗa wanti zaru salati ba'da salat fa dhalikum ar-ribat, fa dhalikum ar-ribat. A zo a jira sallah din yanzu duk an kasa, an daina. In mutum ya shigo ma sai ɗauki waya sai fara da dangulawa. Da ga qur'anan da ake saka a cikin masallatai sai ga suna dadewa ba su yi kura ba, amma yanzu in kaga in dai masallacin ba tsafta ne shi ba, qur'anan duk sun yi kura, ba a buɗe su. Ko qur'anan zaka ɗauka sai ka ce bari ka buɗe na wayarka, to kana buɗe na wayar taka sai wani sako ya fito, shikenan ka bi qur'anin ka tafi kan saƙon. Abin da yake faruwa kenan. Yanzu social media bayan ta sa masallaci sun rame, ina ta cika? Sai ta cika gidajen kallo, ta zaunar da mutane gaban TV. Wani ake tambaye su, cin yanzu in kun je gidan kallo lokacin sallah ya kuke? Ce ai muna sallah wallahi har da limamin mu. Kuma shi da kansa ya ce watan ana cikin limancin limamin nasu sai ji ana kasan za an kusa cin bal, ai hayaniya suke yi ko wai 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 ɗin nan kawai limamin fa zai ruku kenan, ji an fara hayaniya sai wallahi shi kansa yake ba da labari, wai kar abin ya wuce shi. A hadir hadir. To lokaci ya ƙure sosai, an ce saura minti 5. Ga ƙarya akan social media. Ƙarya kuma shi kansa magana ƙarya a social media, magana ƙarya ma karan kanta topic ne babba da ya zai ci lokaci. To ballantana kuma a social media. Ita ƙarya, yi wa Allah ƙarya, fa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. In kana neman first class na makaryata, mafi kololuwa a gurin makaryata, mafi zalunci a cikin makaryata shine wanda yi wa Allah ƙarya. Manzo alaihi salatu wasallam ce man kadhaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan to ya tanadi gurin zaman sa a wuta. Shi babban mutum ne, Allah ya alƙawarin zai shiga jahannama, amma jahannama ba za ta cika ba sai ya zaɓi gurin zama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma faɗa ce man haddatha anni bi hadithin yura annahu kadhib fa huwa ahadul kadhibain aw al kadhibin. Duk sun yi dabtin hadithin. Duk wanda ya ba da labarin wani hadisi daga gare ni, hadisin da ake ganin ƙarya ne, to yana daga cikin makaryatan shi ma, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu a social media abin da ya fi komai sauƙi kenan, yi wa Allah ƙarya, yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Ina ga cikin abin na kawo dogon bayani musamman a cikin hamishi. To amma daga cikin launi na yi wa manzo Allah ƙarya shine sai a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, alhalin ƙarya ne. Kuma jahilai sai a ce musu duk kuma wanda bai tura zuwa group kaza ba, to kafin gari ya waye ko zai tsiyace ko zai zama beguwa. Sai ka ji mutum ya bugo maka waya hankalinsa a tashe, shi bai samu ya tura ba, ya za a yi? Allah ya rufa asiri. Duk wannan shiri ta ce da yawa manzo Allah ƙarya. In ka yada ƙarya ga manzo Allah kana cikin maƙaryatar kai ma, ko ba kai ne ka ƙirƙiri ƙaryan ba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari kamar da cikin hadisin Bukhari, ya ce ranar alƙiyama an tafi da shi manzo Allah alaihi salatu wasallam, wasu mala'iku suka zo suka tafi da shi, suka je da shi har ya ga wanda ake wa azabar kabari. Yace sai ya ga ɗaya daga cikin su an zo da lauje, matasa an san lauje ko? Ana sawa a bakin sa haka, sai a feɗe laujen zuwa ƙeyarsa, haka za a sa a hancinsa a feɗe zuwa ƙeya, a ido zuwa ƙeya. Daga ƙarshe da manzo Allah ya tambayi wane ne wannan, aka ce shine wanda yake ƙarya ta cika duniya. To yanzu me yafi sauƙi irin kai ƙarya da safe kafin yamma duk ta cika duniya?
A social media. Nana Aisha take cewa daga cikin halin da manzon Allah ya tsana a duniya, halin da manzon Allah ya fi tsana a duniya shine halin ƙarya. In dai mutum ya ƙarya, to manzon Allah baya manta da wannan, sai ya ga alama cewa lallai ya tuba yake manta masa da shi. Wani hadisi da Imam Malik ya rawaito a Muwatta, mursali ne hadisin, kuma akwai magana akan isnadin sa, amma dai za mu kawo shi. Na faɗa akwai magana akan isnadin sa ko Imam Al-Albani ya ce mursalun da'if. Aha, aka tambayi manzon Allah, yanzu musulmi zai iya zama matsoraci? Yace eh. Musulmi zai iya zama marowaci? Yace eh. Musulmi zai iya zama maƙaryaci? Yace a'a. Me yasa? Ayatul munafiqi idza haddatha, yana cikin alamun munafiki na farko shine in yi magana zai ƙarya. Da aka ƙarya yanzu ta yi yawa a cikin social media, ko da da barkwanci ne, ko da da wasa ne, ba a sanyin ƙarya a cikin social media. Kafin mu wuce magana ƙarya ɗin a cikin social, ko da ke muje, bar na rufe da wannan dai, lokaci ba zai ba da dama ba. Na rubuta wajen abubuwa guda 10 sha nawa, amma dai bari in tsaya akan wannan tunda an ce saura minti 5. Social media tana cin lokacinmu, tana kuma shiga rai, inda akwai waɗanda ba za su iya haƙura, ba za su iya barin social media ba na tsawon lokaci. Yanzu kana so kai mutum kai punishing ɗin mutum, shine ka ɗauke wayarsa na misali wuni guda, ji zai kama an mai da shi, an fitar da shi daga duniya, an kai shi wani guri, haka zai ringa ji. Hatta kai ta kawo yanzu a cikin social, yadda muka saba da social media ta sa mace za ta ɗora girki ta koma kan wayarta har gobara ta kama. Ana yi ko ba a yi? Za a zo wani yana gurin aiki, ƙwararre ne a aikinsa, amma saboda yadda yake mai da hankali gurin chatting, sai ga ya haifar wa da kamfani asara, sai a kore shi. Ta kai ta kawo mutum yana tuƙin mota fa, amma yana dangwalar waya, kaga an samu accident iri-iri. Ta kai ta kawo yanzu a makarantu ana korar yara da yawa daga makaranta saboda me? Wayoyi. Waya tana raba aure, ko ba haka ba ne? Waya tana raba aure, ko dai matar ta leƙa wayan mijin kawai, leƙawa ba akan haka sai a sake ta, ko kuma shi ya ga tana kumbiya kumbiya da waya. Ka san yanzu wasu fa a gurinsu, wasu a gurinsu da su nuna password ɗin wayarsu, wala gwani su nuna tsaraicin su. Zaka ce wani ya fi exaggeration ko an fiye wuce gona da iri. Ba a samun 'yan mata da suke nuna hoton tsaraicin su ga samarinsu, amma irin wannan 'yan mata inda sauran zai ce ba ni password ɗin wayar ke, za ta bashi. To yanzu password fa ya fi zama sirri a gurin wasu akan tsaraicinsu. Allah ya rufe asiri. Na kawo shawarwari a ƙarshe bayan wannan matsaloli, na san insha Allah malam zai ciccire. To amma dai a taƙaice, a dunkule, Allah yana cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. In zaka shiga social media, ka san Allah ya ce duk wanda suke so ya alfasha, munanan abubuwa su yaɗu a cikin muminai, to Allah ya musu sanadin azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. To dan sanda zaka yi ta'amuli da social media, babu kai babu yaɗa me alfasha. Jiya Malam Madani ya kama mana wata aya da Allah ke cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar ka shiga cikin abin da baka da ilimi akai, saboda sam'a jinka, wal basara da ganinka, wal fu'ada da zuciya, kullu ulaika gaba ɗaya wa'annan kana anhu mas'ula, zaka tambaye ka akan su ranar lahira. To ko a cikin social media kake, ko kai kai ɗaya kake, kar ka ringa kallon abin da Allah ya hana, kar ka ji abin da Allah ya hana, kar kai tunanin zaka turo wani abin da Allah subhanahu wataala ya hana. Sannan abu na gaba shine ka jure. Shin za mu bar social media gaba ɗaya saboda illolinta, wa ithmuha akbaru min naf'iha? Za mu bar ta? A'a, haka za a daure a shiga, sai ya zama kamar yadda mota tana kisa ko ba ta yi, amma ba a barta ba. Ko ruwa in yayi yawa yana kisa ko ba ya yi? Wuta tana yi ko ba ta yi? Amma ana mu'amala da su, ana ƙoƙarin kare me sharrun su. To shi ma haka social media ɗin za ya amfani da su, amma za ya ƙoƙari a kare sharrun su. Manzo Allah ce badal islamu ghariban, kamar da shiga hadisin Muslim, musulunci ya fara yana bako. Za ka ce an kace za ka yi practicing din musuluncin ka 100% a yanzu, sai ana ganin ka wani bagidaje, wani kidahumi, kai ka fiye kaza. To bakuntar kenan ai. Haka musulunci ya fara.
Ana ganin sa bako, ana ganin sa bambarko. Ya ce wa sayudu kama bada'a ghariban, kuma musuluncin zai dawo ya zama bako kamar yadda ya fara. Amma manzo Allah sai ce mai fatuba lil ghuraba, madalla, alkhairi ya tabbata ga wa'annan wanda suke riko da addinin su ko za a yi musu kallon baki. Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da muka ji, kuma abin da muka yi daidai akai Allah ka ba mu ladansa, kuskuren mu Allah ka fahimtar da mu don mu gyara kuma ka yafe mana shi. Afuwan, na dan jamu da yawa, amma dai abin da na tanada gaskiya ban ko kai rabinsa ba, kuma daman samarin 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 samari ne. Amma yanzu malam insha Allah zai dora mana daga inda aka tsaya. Allah ya datar da shi, shi ma ya faɗa mana abubuwan da za su amfane mu duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.